Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Tuntuɓen Harshe, babi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Like it or not, babu ruwana da wanda bai ma kai na saka shi a ƙungiyata ba. Wani shegiyar murmushi ne ya kubce masa, hakan kuma ya sa students sara baki a kanta, duk da ma ta toshe kunnuwanta, amma da ƙyar take iya sake haɗa idanu da su. Ta sha kallon banza kam, wasu suna tsaki, musamman ma da Usha ya shiga bata haƙuri kamar ita ce uwarsa. Sai wani jaddada magana a wajen yake yi akan in har mutum zai zo nan don ya ƙaru ne, to dole ne ya bi dokar shugaba Kamila. Ai ko haka aka sassauta mata, ba a amsa tambayar ba sai ita ce ta amsa da kanta tana wani jijji da kanta. Bayan ta kammala sai ta kama rubuta wani a ƙasa a box ɗin, sai ta ce Asad ya zo ya amsa. A ganinta ta yi wayo ne don kar students a ji haushinta. Da yawa har a ranta da yawa don kar a raina ta. Asad bai yi musu ba, ya sake hannuna ina kallon sa har ya kai wajen. Spinner yayi warning, wata paper ta fito amma bai buɗe ba. Ya maƙe a tafin hannunsa. Ni ban ji shakku a raina ba don na san zai amsa koma mene to. Kafin ya amsa ne yayi taƙaitaccen bayaninsa mai sa nishaɗi but simple formal. Ya ce shi bai da ilimin yin gasa, ya zo ne don ya ƙarasa requirement ɗinsa as a lawyer. Sai dai shi yana da ilimin ba da kanshi freedom. Ya ce, "I will never be a part of mental slaves club." Da yawa daga ɗalibai sukan yi cheering. He said, "I want to be a lawyer who will set up free, not a lawyer who enslave his own freedom." Kuma ya sake kowa maimaitawa. A lokacin Kamila tana kallon bakinsa har ya gama ya fara warware da tambayar da ta bayar. Cikin kowane bayaninsa yana jefa mata tambaya, yana jefa mata magana kusan kamar ya gama karanto yanayin rayuwanta. Sai jikinta yayi sanyi. Ta yi shiru kamar tana so ta gane but ta ina ya fahimci halin da take ciki. Ita dai ta san mental slaves freedom suna ne kalamai da ta fi nazari a kai in ta tuna rayuwarta. But hell no, ba za ta taɓa bari Asad ya kira ta da slaves in search of freedom ba, no way. Cikin ruɗanin da bata san da shi ba ta tunkaro sa tana charming cikin gatse ta ce ta ji ya yi solving wannan, amma shin ya tuna lokacin da ta ce masa in har son ta yake yi yayi beating ɗinta a 3 days brain box? Asad ya sake miskilin murmushi ya ƙura mata ido, harara ta banka mai ta ce, "It's on." Tun bai amsa ba sai ya juya ya dube su. Ta ce musu, duniya da mai ilimi take zagawa. Amsar Asad ya ce makansa bai da ilimin yin gasa tun da ya ce free he's want to set up free. Ta ce za ta kawo gasar da za su yi amfani da ƙwaƙwalwarsu don warware shi. No law chapter, no section, zalla kaifin tunani ne da zai iya tabbatar ma kowa cewa da gaske yake yi he want to set up free. In return ta yi masa alƙawari zai shiga Brain Box Club, sannan za ta bi ƙudurin shi a koyaya yake. The topic is freedom and slavery. A hankali na miƙe tsaye cikin jinjina ma guts ɗinta. Sam ban ga ilimin da za ta yi alfahari da shi ba, cause duk abin da ya kawo a wajen na san amsar su. Wasu dai sun karaya ne dan yanayin zafin rai da nacinta da take tattare da muryanta. Wasu kam ko a jikinsu don ba sa kallon iliminta a bakin komai a gaban na Asad. A tsakiyar fili aka rattaba doka, gobe za a fara case ɗin. Ita ce lawyer mai tuhuma, shi kuma Asad lawyer ne mai karewa.
Daga nan ni da Fatima muka isa inda Asad ya tsaya. Shi dai gaba ɗaya a hankare yake da yadda Kamila take satan kallon mu, har Fatima na masa sallama ta tafi bata gane masa ba. Ni ma da ƙyar ya ja ni muka yo waje. Tun a mota nake ta kan jan tsaki cikin hirar da yake min. Ya ce, "Andy, yarinyar nan bata baki tausayi ba akan karatun nan fa, karatun so take ta haukata kanta." Na ce, So dai take ta kashe kanta, wannan ai kashe kai ne. Am Camila Campbell Obasi bala bala bala." Yadda na yi mimmiƙin murya ta ya sa shi jan hanci na yana mai fashewa da dariya. Ya ce, "Wallahi tausayi take bani." Na ce, "Oh, ni dai bata bani tausayi ba. I dislike her attitude." Wani sauke ajiyar zuciya ya ce, "Hmm, ke kam ai ba za ki gane ba sabida layin ku ɗaya." Na dalla masa harara na ce, "Ni dai kar ka haɗa ni da wannan yarinyar da ta ina muka zamto layin mu ɗaya?" Ya ce, "Kawunki mana." Na ce, "What? Me kuma kawu yayi?" Ya ce, "Seriously, kun cika tsoronsa, wai sai wani daban ya hana ku jin daɗin rayuwarku ku in the name of respect." Cike da dakatarwa na ce, "Asad, please kar mu fara wannan magana. Duk da abin da ka ga uba ya yi ma 'ya'yansa, wallahi don yana son su ne." "Okay, I hear, ni ma dai in ce ina son kaina." Na girgiza kai na ce, "Ta ina? Kai da ka kasa daina shan taba, freedom does even fit you. Abin da kawu yake ma shine daidai." Wani gwalo idanun shi yayi ya ce, "But I will set up free." Na yi rawar da idanu na ce, "Set yourself first." Dariya ya fashe da shi yana ɗan girgiza kansa, bai ce uffam ba sai sautin kiɗa da ke tashi har muka kai gida. Yau ma na ji daɗi sosai don tun da muka isa gida muka ƙimtsa Asad yake ɗakina muna ta hira kamar shekara da yawa muka ɗauka ba mu haɗu ba. Time to time ne hirar a school yakan shiga, but ya fi damuna da tambayar akan family mamana da yadda ake treating ɗina a can. Washe gari da asubahin fari, bayan mun gaisa da su mama, kowa ya shiga ɗakinsa ya soma shirin kansa. Asad ya sa pure white shirt a kan baƙar wando da farar sneaker. Ƙaramin ba ƙaramin nuna shi shigar ta yi ba, tsaban shigar da ta yi masa kyau. Da ya fito kawu tun a sama yake hararsa, aiko kafin na gama rufe baki na ga ya kira shi. Cikin mita ya shiga aibata kayan, ya ce, "Kwaikwayon arna ne, wando in ya wuce idon sawu kuma ba zai lamunta ba." Na kasa ƙarasawa saukowa don nima set up na saka a jiki a kan jeans, sai na sakaya da wata coat jacket mai kauri mai tsayi wanda ta kai iya rabin sawun ƙafata. Yadda na ga kawu yana ɗaya-ɗaya da dressing ɗin Asad na fara shafa ma kaina ruwa, amma zuwan mama yasa dole ne ma na fito fili ina ta fargaba. Da mamaki na sai na ga kawu bai ma kalle ni ba, shi ma Asad ɗin ƙin tashi yayi, da alama yau 'yan taurin kan na kan shi ne na kan shi taurin kan na kan shi ne ya motsa, bai son ya koma ya sauya dressing ɗin. Haka yayi ta kicin kicin har sanda ya sa mama ta yi ta sa baki. Sannan nan Asad ya naɗe ƙafar jeans ɗin ya ɗan ja sama sosai. Duk da haka muka bar gidan Abba bai daina bambami ba. Gurguje muka wuce school. Yau sama ya kyau da kalar zalla blue sky. Wajen yayi haske sosai, iska kaɗan na hurawa. Tun daga mota nake ganin students, kowa yana harkan shiga cikin aji. Har wajen parking lot Asad ya je da car ɗin, sannan ya fito ya buɗe min door muka jera a tare. Yau kam Asad sosai aka tsura mana idanu satan kallon haɗuwar mu, don ba ƙaramin dacewa muka yi da juna ba a bayyane ba. Asad love to hold my hands and pull me close to duk lokacin da muke tare. Na san duk yawancin tambayar su bai wuce ni waye a wajen Asad ba. Ina da kyau sosai, tsiririyar fuskata da pencil nose da tulin baki da.
Baƙi ƙirin ɗin gashi da yayi min saje shi yake daɗa ruɗa su. Duk da haka na san ba zai sa a yi saurin cewa ni ƙanwar Asad ba ne, so I see us more like friends or cousin. Daɗin ƙarawa da aka ga Fatima ta tarbe ni hannu bibbiyu kuma take ririta ni, don ko yau a aji ana lecture ce min tayi wallahi sosai nake mata kyau. Tun ban son na sake da ajin haka har na ɗan ba da kai ina biye mata. A raina na ce tun da Asad ya amince da ita, she is welcome to my heart too. Washe gari after 2 hours open file lecture da muka yi, ɗaiɗaiku wa'yanda ba su shiga hidimar competition ɗin ne kawai suka tafi gida. A kan balcony Asad ya bar ni ni da Zahra Baguje muna hira lecture ɗin da muka fito, shi kuma ya nufi masallaci. Sai muka sami waje mai kyau muka tsaya. Fatima ta miƙo min wayarta da tuntuni yake hannunta take famar latsawa, ta ce, "Andra, kar na manta, ki saka min lambar ki. Na san Asad ba zai yarda mu dame shi ba." Ba yabo ba fallasa na karɓa. Fatima ta bi hasken fatan hannuna da idanu in quick glance, tana kallon jan lalle da na yi yatsu. Cikin nutsuwa na shiga latsawa. Na saka mata digit, sannan zan saka suna Andra, sai na ga akwai matching da yawa, sai na juya da dube ta. Da zuma na tambaye ta wani inkiya zan saka mata. Ta gane. Kafin ta ankara sai na ji an bankaɗe kafaɗata da ƙarfi sanda ƙasusuwan hannuna suka amsa. Na juya da sauri, wato sautin ƙaras-ƙaras na dogayen takalma shi ya cika mun kunnena. Fatima ta gyara tsayuwarta da kyau, ni kuwa cike da mamaki na ɗago kaina don na ga waye. Caraf sai muka haɗa idanu da ita wacce ta ake ce ma Camila Campbell. Ta yi wani irin shiru, ta kame hannunta ta haɗe a hammata kamar bata san ta buge ni ba. Take ma na haɗa rai. I looking at her well, cikin nuna nima na san kaina, cike da kallon sama da ƙasa, babu kuma alamun sauƙi a kan fuskata. Just then na lura da yanayin ta, wato Molly da Rico a gefe duka sun yi shiru suna tsura mana idanu. Na yi tunanin na yi musu magana, amma hakan kawai na ji a raina, Camila bata burge ni da zai sa mu yi musayar murya da su. Yes, tana da aji kam, amma ko kaɗan kyawunta bai razana ni ba, kamar yadda na ga ta ɗauke kanta tana wani fisga cikin nuna ta isarta, wani hura min hanci. Dogon tsaki na ja mai sauti, juyawa can cikin dogon kunnensu, sannan na ɗauke kai na ce, "Fatima, ina jinki, me zan sa?" Fatima ta karkace kai kamar mai tunani, can ta ce min, "Ki sa chocolate." Na mata kallo iye, dariya ta yi ta ce, "Yes, ba zan manta, 'cause it is Asad favorite." Murmushi mai sauti ya kubce min, na ce, "Okay." A raina na ce, lalle Asad ashe gulma na kawai yake iya yi in bana nan. Ba tare da na ba da hankali akan reaction ɗinsu ba muka share tashar su. Since sun buge ni ba su ce min komai ba, kuma ba sannu ba madalla, muka yi banza da su, muka yi kamar basa wajen. Girman kansu su buɗe baki su yi magana ƙarara shi ya bayyana a yanayinsu, sai kuma suka kuma bi mu da harara gefen idanu mai zafi, still ba su tanka mana ba. Kamila ce ta gaji da tsayuwan, tana gaba tana taku, saura suna biye da ita. Kallo ɗaya na yi ma bayan su na ce, "Mahaukata." Fatima ta ce, "Ashe kuwa ba za mu shirya da yaran nan ba. Wata cikinsu ta sake min irin wannan rainin sai na ɓarka wannan guntun skirt ɗin." Cikin kasa ɗaurewa abin da nake ji a raina na faɗi hakan. Fatima da ta lura da hakan ya ban haushi, sai ta yi ƙwafa salon tsokana ta ce, "Oh no punch." Ta riƙo hannayena Ta juyo da ni muna fuskantar juna ta ce, "Kar ki damu, kar ki damu. So tell us what?" Na ce, "What?" Ta ce, "You are so beautiful." Na ce, "Hmm." Na turo baki a shashance. Tuni na shiga ƙoƙarin zame hannuna a nata, amma bata sake ba. Ta ce, "Look, I'm serious. Kullum ina faɗa miki ne amma baki yarda ba. Asad ya zo da ilimi, ke kin zo da kyau mai ɗauke idanu. Did you notice that? Haɗuwarki ne ya saka dole a zo a yi miki kallo na musamman." Yadda ta ga ina yatsune fuska ta san kalamanta a banza na ɗauke su. Little did it know that da gaske hakan nake. Kamila zuwa ta yi ta ga kyan nawa da ake faɗa. Ashe ɗazun fitarmu daga lecture Molly ta ɗauki chapter na a majalisarsu ta ce, "Guys, have you noticed gayen mu fa ya sato wata budurwa, ya sato wata sabuwar teddy bear?" Kamila ta ɗaure ta ce, "And she was holding his hand throughout kamar wata makauniya." Molly ta yi dariyar tsokana tana tarin ehem ehem. Tuni Kamila ta haɗa rai bata sake cewa uffam ba. Wasu a nan sun ce ni bloody sister Asad ne. Riko ta ce sam bata yadda ba. Ita kam ma haushina take ji 'cause bata ga alamun zan yi ɗa'a ba. Cin lunch ya fito da su su ukun, inda tun a step Molly da ke tana da farfar ta ɗago kafaɗun Kamila cike da tsokana ta nuna mata Asad da ke can yana arwala. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kansu. Cikin raɗa Molly ta ce, "Hmm hmm, Kamila kenan. Ni dai I'm curious, ashe ke kuma kama hannunsu shi ya dame ki ba kyauta ba." Kamila ta tsaya sak cikin bugun zuciya amma bata iya cewa komai ba. Riko ta waske ma Molly harara alaman ta bari haka nan. Molly ta ɗage kafaɗunta ta ce, "Ai ba ni na faɗa ba, ita ce da kanta ita ce ta ce hakan. I just want to be sure." Kamila kishi kenan. Cikin rolling eyes Kamila ta yi jagaliyan tsaki ta ce, "I hate you, Molly. Kin fiye mai da gobe tomorrow. Wani kyau ne a can? I mean, dube ta fa, kamar ƙarar tsana. Tsiririn hanci da farar fata ne fa ya razana ki, ko kuwa shamammen nonuwanta da ba su yi rabin nawa ba?" Molly ta wani fashe da dariya ta ce, "Then the baby is model. Babu abin da ta rasa." Nan Riko ita ma ta jona su, duka suka mata dariya ta ce, "Ƙawata, ashe baki kalle baby ɗin da kyau ba. She is not bad Percy. Please let's be truthful and shame the devil." Wani ɗauke wuta Kamila ta yi kau da kai. Nan Molly ta taho da dafa kafaɗinta ta ce, "Sincerely speaking," Molly ta ce, "she is beautiful to behold and yes, kuma ni bana so a yi mana kishiya da ita." Wani harara Kamila ta watsa mata, ta rasa me ma za ta ce musu. Duk da ma ta san Allah ne kawai ya san me ke zuciyarta game da ni tun ranar da ta fara ganin mu. Ɗazun ma don ta tabbatar da maganar Riko na cewa bata kalle ni da kyau ba ne yasa suka zo inda muke ɗin suka ƙare min kallo. Saukar sun da ke wuya sai ga Asad ya ce mu je mu yi lunch. Daga nan 2 daidai za a fara competition ɗin da Campbell. This time is a school courtroom za a yi. Tare muka bar wajen bayan mun kammala 3 minutes to time daidai muka dawo courtroom. Already interested students da members ɗin Brain Box Club duk an hallaro, ba a bar su Kamila a baya ba. Su ukun normally sitting position ɗin su Asad. A hankali Asad hankalinsa bai wajen, amma na lura gaba ɗaya mu suke kallo. Na daɗa riƙo hannunsa cikin nawa kamar ban san da idanunsu ba. Tsaki na ja a raina na yafi sau 50. Can aka kira su wani ɗaki su bayan.
Minti 10 sai ga Kamila sanye da kayan lawyer ta fito, daga bisani sai ga Asad shi ma ya fito cikin same dress. Sun yi matuƙar kyau, although ni nasa kawai na fi gani. Nan aka fara case zafi-zafi akan mental slavery, bambancin bauta da kuma biyayya. Kamila tana karewa, shi kuma yana opposing. A cewar Kamila, bauta da biyayya abu ɗaya ne, don biyayya shine ginshiƙin bauta. A cewar Asad kuwa, ginshiƙin biyayya shine samun 'yancin kai, shi kuma bauta ƙangi ne, ba su da alaƙa da junansu.